Biyan kuɗi a WhatsApp, na san zai ce alhamdulillah. So bari ga mana, ba fa kai za a fara bada kuɗi ba, ba ke za a fara ba kuɗi ba, kai ne zaka fara biyan kuɗi. Duk wata zaka ringa biyan kuɗi. Ka san nawa zaka ringa biya? Duk wata zaka ringa biyan $4, ai $3 kai, $3. Facebook ne shine zaka ringa biyan $4 da waye waye. So bari ga muku wani abu kaji, billahi lazi la ilaha illa wannan zalunci ne. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na kawo muku wannan mining din na Berry. Kun ga Berry, duk abin da WhatsApp yake yi shi ma yana yi, kuma yana yin abin da WhatsApp baya yi. Me yasa na faɗa wannan magana? WhatsApp baya kan blockchain technology. WhatsApp yana cikin tsarin Web 2 ne, haka Facebook gaba ɗayan su. Shi kuma yana tsarin Web 3.0. So kaga bambancin kaman wutsiyar raƙumi ne ake ce mai ta yi nesa da ƙasa ne ko menene. So kamar haka ne. Bari in gaya muku wani abu guji. Shi wannan application din na Berry, akwai coins da ake yin tarawa, ake mining. Kana aiki da shi zaka ringa tara coins. Wannan coins din idan ka tara guda 1000, kun san nawa ne farashin shi? Darajar shi ₦800,000, ₦800,000 a dala, $500 kenan, $500. Idan ka tara coins ɗin nan guda 2000, ya kama nawa kenan? Ka sani, kusan ₦2,500 kenan fa. Eh, dala 2,500, kusan naira miliyan 3 da wani abu, 3,700,000. So bari ga muku wani abu. Babban kuskuren da zaka yi, ka zo baka buɗe wannan app din ba. Kuma kyauta ne, baka buƙata ka sa ko sisi. Kyauta ne, komai kyauta ne. Kawai abin da ake buƙata, zaka yi liking kamar yadda zaka yi liking din wata mutum sau ɗaya a rana. Kaga hoton mutum, ka je ka yi liking haka a Facebook, to shikenan. To wannan fa a Facebook liking nawa kake yi an taɓa baka kuɗi? A Instagram ko TikTok ka taɓa an taɓa cewa ba za ba tura ma da kuɗi? Duk liking ɗin da ke mutane. To wannan dama ce, liking kawai zaka yi sau ɗaya. In kai liking ɗin, ba za ka ƙara yi ba sai kuma gobe. So idan kana buƙata ko kina buƙata, ki kalli bidiyon na tun daga farko har ƙarshe. Zan nuna miki yadda ake buɗe wannan abu da kuma yadda ake tara shi wannan coins ɗin. Kuma zaka iya turawa da bidiyo, zaka iya turawa da hoto, zaka iya turawa da voice note, zaka iya yin rubutu, zaka iya kai abubuwan da sai ma ka shiga. Zan nuna muku ɗaya ba kai. Hatta in kana tafiya, tafiya da kake yi yana tara ma kuɗi ne. Hatta in kana ci ko kina cikin kicin kina aiki haka, zirga zirga kenan, ki dawo ki dawo, tara ma kuɗi yake yi. Wallahi wallahi, kun ji, na rantse da Allah. So ka kallo na bidiyon yadda ake buɗe shi. Kuma ina son amfani da wannan daman ku kiyaye. Yanzu abubuwa da yawa sun shigo da ake cewa ka sa kuɗi 100,000 ko dubu miliyan 1, za a ringa baki ₦10,000 duk sati ko dubu wannan. In kun sa ko a ce oke sai da kayan ɗaki ko wani abu kake, wannan abun ganganci ne. Ko a ce ka sai da gidanka ko mashin, ka zo ka sa kuɗin a wani abu, a gudu da kuɗinka, kakkai wani. Ga wannan abin ya zo kyauta yawa. Sannan WhatsApp, wallahi in dai kuka fara wannan tsarin, mun ban muku kayan ku. Kun ce za ku zo da wani sababbin features da wani waye, ba ma so, ba ma buƙata. Jama'a, ku kalli bidiyon nan da ake buɗe, amma dan girman Allah ki tabbatar da kin yi share domin yan uwa su san me yake faruwa. Kar su zo wannan abin sai an zo an rufe, kai baka zo ka buɗe ba, kuma daga baya ka ce zaka buɗe, ila ba dama. So kai gaggawa zuwa ka je ka buɗe wannan abu. Kuma ana so kullum ka danna wannan abu kullum, shine ta nan wanda zaka samu ka tara wannan coins din. Kullum in ka kalli bidiyon na gani, kullum ya zama dole sai ka danna wannan abu, shine zaka tara. Idan baka tara ba, to kuɗin ka ba zai taru ba. Yawan tara coins ɗinka, yawan tara dalarka, yawan tara dalarka, yawan tara naira ko kuma sefa ko kuma CA kuɗin Ghana ko kuɗin Chad. Mu je zuwa da farko ka shiga cikin Play Store ka je.
Da farko da na ga wannan bidiyon, na ɗauka gaskiya ne, na ɗauka da gaske ne, amma da na je na bincika sai na samu ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Maganan wai za a fara biyan WhatsApp kuɗi, duk wani wanda ya buɗe WhatsApp sai ya dinga biyan WhatsApp kuɗi, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Amma dai wannan project ɗin da yake magana a kansa, wannan application ɗin na Berry Chat da yake magana a kansa, da yake magana akan cewar mutum zai samu jarin 800,000 ko miliyan 3. Eh, ya danganta da aikin da kai a project ɗin. Amma gaskiya ni ba zan ce za ka samu 800,000 ko miliyan 3 ba. Amma dai na san akwai kamshin gaskiya akan za a samu alkhairi a wannan project ɗin mai suna Berry Chat. Shi wannan project ɗin riba biyu ne: za ka yi chatting, ka yi nishaɗinka, sannan za ka yi mining. Kuma mining ɗin ba wani wahala yake da shi ba. A rana sau ɗaya kawai za ka taɓa ko shi kenan, sai ka ci gaba da chatting ɗinka. Akwai inda za ka yi chatting da mutane. Kamar idan ka duba nan, za ga alamun chat, za ga alamun chat. To wata nan za ka yi chatting da mutane, ku yi farin ciki, ka tura saƙo rubutu ko ka yi magana kamar yadda za ka yi a WhatsApp dai, ka yi voice ko ka tura mutum rubutu ko ka tura mutum hoto ko bidiyo, za ka yi tura mutum, ka gane? Sannan bayan nan ga channel, inda aka rubuta channel, za ka buɗe channel.
Ka dinga posting hotuna ko rubutu ko videos. Ka gane? Mutane za su ma liking, kai ma za ka ga posting ɗin mutane. Wanda ka ga dama ka masa liking, wanda ba ka ga dama ba ka wuce. Kun gane? Wannan shine, yauwa, shine maganar gaskiya. Amma maganar cewa za ka samu 800,000 ko miliyan 3 nan, ya danganta da yanayin mutanen da ka gayyata. Gayyatar mutane na sawa mutum ya samu coins da yawa, da kuma yin mining kullum ba fashi. Yauwa. Sannan ka duba nan inda aka rubuta reward ɗin nan, reward shi ma akwai task da ake yi a wurin. Sannan ga wallet, za ka ƙirƙiri wallet ɗinka. Sannan box box ɗin nan guda uku su ma task ne. Yauwa, suna da amfani. Wannan shine maganin gaskiya. Wannan wajen bishiyan nan kuma nan ne inda za ka taɓa ka yi mining. Bayan ka yi mining, ga channel ɗinka, za ka yi shiga ka yi posting ko ka kalli posting ɗin mutane. Ga kuma chat, za ka yi chatting da abokanka. Wannan project ɗin riba biyu ne kenan. Akwai mining, akwai chatting. Ka ko ba komai dai akwai chatting. Kuma ballantana ma insha Allah akwai alamu, tunda project ɗin duk wani alkawari da suka ɗauka sun cika. Sun ɗauka alkawarin za su raba mutane kyauta na Berry coin ɗinsu, kuma sun babba da mutane. Ko ni na san an bani. Saboda haka me ya kamata ka tsaya jira? Da ka je ka tsaya iya WhatsApp, ko biyar baka samu a WhatsApp ko TikTok. TikTok ma na san shiga kawai kake kai kallo ka ƙona datan ka, ko biyar baka samu. Haka Facebook, tunda kake shiga kai Facebook ka yi wa mutane liking ko comment ko wani share ko kai posting, an taɓa baka ₦10? To shi kuma wannan coins ɗin akwai lokacin da zai zo su ba kowa dama ya cire kayan sai sayar. Ka yi bincike akan wannan al'amari. Idan ka yi bincike, ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, za ka ga yadda ake buɗe wannan Berry Chat ɗin cikin sauƙi, sai ka buɗe. Shawari ne, amma ka yi bincike. Inda kaga kamar yadda na gaya ma bidiyon wannan gayin, yadda yake magana akan WhatsApp za a fara biyan su kuɗi, da na gani daga da farko ni ma na ɗauka da gaske ne, amma da na je na yi bincike na samu ba gaskiya ba ne. Saboda haka ka je ka yi bincike akan wannan project ɗin kafin ka buɗe. Za ka iya sauke wannan bidiyon a wayanka. Bayan ka je ka yi bincike ka samu gaskiya ne, akwai kamshin gaskiyar za a samu alkhairi, ya ka zo ka buɗe. Wannan shine shawari na gaskiya da zan baka. Allah ya datar da mu. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake buɗe wannan Berry Chat ɗin. Allah ya datar da mu, amin.
Yau to da ka shigo Play Store ka rubuta Berry Chat, zai bayyana kamar haka. Idan ya bayyana, sai ka taɓa install. Kana taɓa install, in ya gama install zai gwada ma open, sai ka taɓa open. Kana taɓa open, sai ka ɗan jira. Kana taɓa open, sai ka ɗan jira, zai buɗe maka. Yau yana Yauwa, to yana kawo ka nan, sai ka taɓa wannan continue with Google ɗin nan. Sai ka taɓa continue with Google, sai ka zaɓi email ɗinka. In ka zaɓi email ɗinka, sai ka danna shi kamar haka. Wato zai "What would you like called?" To a nan ana so ka rubuta sunanka da ke cikin national ID card ɗinka, full sunanka, sunanka da sunan mahaifinka ne ko a cikin national ID card ɗinka. To wannan sunan ake so ka rubuta kamar haka. Bayan ka gama, sai ka danna confirm. Ka gama, sai ka danna wannan confirm ɗin bayan ka gama rubuta sunan kenan. To a nan kuma, a nan abin da suke so ka sa a nan, "Please create your ID", sai ka sa nickname ɗinka, wato inkiyanka. An gane? Kowane kalan inkiyanka ne kawai sai ka rubuta shi da ƙananun baƙi, sai ka sa number kamar guda biyu a ƙarshe. Nan ma sai ka taɓa confirm bayan ka gama rubuta sunan. To kana taɓa confirm, zai kawo ka nan. Abin da ake so a nan, ka tabbatar ka taɓa wannan all agree ɗin. Za ka ga dukansu sun ɗauka. Ka gane? Bayan sai ka taɓa wannan agree to complete ɗin nan, sai ka ɗan jira. Yau sai ka taɓa confirm. To kana zuwa nan daidai nan gurin, nan inda suka ce referral ID ɗin nan, to sai ka rubuta B Aminci Wanke. Bari zan rubuta za.
Bidiyon bayan ka rubuta shi, sai ka wannan enter. To ka gashi nan, 100 berry is yours. Kaga sun za su baka berry guda 100 in ka sa wannan referral ID ɗin, bi aminci. Yau to wannan shine referral ID inda zaka rubuta. A wannan inda suka sa referral ID, sai ka rubuta wannan bi aminci wanke ɗin nan, shine za su baka guda 100. Yawa yawa, to gashi nan, get 10 berry. Yawa, to gashi nan shine inda ake taba ai mining idan lokacin mining yayi. An kar ku manta da yin subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin muna ɗora sabon bidiyo zai riske ku, sannan ku yi sharing domin ƴan uwa da ba sani ba sani. Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya.